Two step verification. Two step verification, kamar yadda ka san two step verification, two step verification wata hanya ce wacce zaka iya ƙara ba wa channel ɗinka tsaro. To menene hikimar buɗe two step verification? Idan baka buɗe ba, to ya kamata a ce ka je ka buɗe shi. Amma kuma idan baka buɗe ba, ba wata matsala bace ba. Iyakaci a wani lokacin ne idan ka tashi zuwa yin uploading a Google Play Store, zai a browser ka ta Chrome, idan ka tashi yin uploading zai katse ka, ya nuna maka cewa dole sai ka kunna wannan two step verification din. Da yawan mutane suna ganin irin wannan yana fito musu two sai sun kunna two step verification. To ya kamata a ce ka je ka kunna wannan two step verification din inda ya kasance sun nuna maka cewa ya kamata ka kunna two step verification, domin idan kunna two step verification shine nan zai hana cewa ko da a ce ana tracking din channel ɗinka, ko da a ce ana tracking din Gmail ɗinka, to wannan two step verification din zai aiki akan channel ɗinka, kuma sannan zai aiki akan Gmail ɗinka. Idan ya kasance cewa ka kunna two step verification, zai tare maka wani zai tare maka kamar a ce zaka yi irin verify ɗinta akan wani application haka, ko kuma akan wani website haka, irin su website ɗin su IQ, su irin wannan application ɗin sa Q, wannan application ɗin na WhatsApp. Idan zaka yi adding ɗin, kafin ka adding ɗin channel ɗinka akai, idan ya kasance da two step verification, to tabbas sai ka kunna mata wannan, sai ka ɗauko wannan lambobin na two step verification ka saka. Kuma sannan akwai wajeje da yawa wanda sai ka saka wannan two step verification idan ya kasance da kunne. Idan ya kasance zaka wani verification ɗin, to dole sai ka saka wannan two step verification ɗin, ko kuma sai ka kunna wannan two step verification ɗin. Ya kamata ka idan a ce kana uploading a koda yaushe a channel ɗinka, to ka fahimci ma'anar two step verification, kuma sannan ka riƙa zuwa ka je ka kunna two step verification a kan channel ɗinka. Kuma sannan ka kai wasa da wannan code ɗin nan da suka baka, kar kai wasa da su, ka samu waje ka adana su, ka samu musu waje mai kyau ka adana su. Two step verification ɗin nan, ka adana lambobin, ko Gmail nawa ke da su, to ya kamata ce ka adana su, ka adana su, ka adana su, ka san inda suke. Sai mai ta maka nake ka adana su. To ya kamata a ce ka kula da su ne sosai, domin gaskiya wa'annan suna da buƙatar tsaro sosai, suna da buƙatar tsaro sosai domin tsaron channel ɗinka da sauransu. Domin ka kunna, domin ka yi verify na kai recovery na Gmail ɗinka da phone number da kuma wani Gmail ɗin, duk wannan bai isa tsaro ba. Shi yasa aka fito da wannan fannin na two step verification, wanda za a baka wani code ɗin da kai da kanka za ka ɓoye shi. Amma kuma idan wani ya same su, ya samu Gmail ɗinka, to tabbas wannan recovery ɗin da ka saka da recovery phone number, to ba su da amfani. Domin menene? Ya samu two step verification ɗinka. Two step verification ɗinka yana da muhimmanci kamar yadda wancan su ma suke da muhimmanci, duk da cewa idan ya samu two step verification ɗinka, to bai same ka gaba ɗaya ba. Zaka iya zuwa ka canza wannan two step verification ɗin, domin za a sanar da kai cewa wani na ƙoƙarin shiga account ɗinka. Ko da a ce ya samu two step verification ɗin, ba lallai ba ne ba ya iya shiga ba, domin ba zai iya samun damar shiga ba, domin shi two step verification akwai iya tsaron da ya bayar. Shi kuma recovery Gmail da recovery phone number, akwai iya abubuwan su ma da suka bayar. Za a yi maka sako a cikin, sannan a samu damar da za a yi accessing na a cikin Gmail ɗinka. Domin ka sani, Gmail shine nan shine channel, channel shine nan Gmail, domin channel ɗinka tana kan Gmail ɗinka. Ko da a ce channel guda nawa ka buɗe akan Gmail ɗaya, da wani Gmail ɗin shine nan wa'annan channel ɗin. Yau ɗan uwa ne, shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shirye mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like da wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.